'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka, in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa, lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Zubaida, uban me ya kaki gidana?
Gidanki ko gidanmu? Gurin mijina na zo, ina so mu yi magana da shi.
Mijinki? Ƙarya kike yi, karuwa. Zubaida, ki fitar min daga gida. Na rantse da Allah kan in kira sunan uwarki da duk dangin ku in zage su. Fitar min daga gidana.
Ai uwata ta fi uwar nan take zuwa gurin bokaye da 'yan tsubu.
Uwata kike zagi, Zubaida, a cikin gidana?
An zagi uwar taki, uwarki fin uwata tai?
Uwata!
Me haka? Me haka? Wannan irin rashin hankali ne. Ku dinga dambe kamar wasu dabbobi. Ga yara.
Ba abin da kake so kenan ba, na rantse da Allah idan Zubaida bata daina zuwa gidana ba wata sai na hallaka ta, mudan.
Bismillah, dan halakka fasa. Ke in ban da masifa da bala'i da ya miki yawa, daga zuwa gurin yayin mudan sai ki riƙe da dambe? Kuma kike expecting in miki shiru?
Dala ki mun shiru. Wani irin abu ne wannan? Eh? Wuce ki fita. Wuce, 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 wuce.
Ya mudan, dan Allah ka tsaya ka saurari abin da zan
Wuce ta.
Ai ba za ta fita ba, ban taɓa ganin muyya irin wannan yarinya ba.
Wallahi idan har tsoho ba zai ji kunyan hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyan jefo shi ba.
Ki ci gaba da zuwa.
Ki ci gaba da neman faɗa na, zan samu abu.
Me haka ne? Ki, be careful. A daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin Zubaida, Zubaida.
Hankalinki ya kwanta. Ki zo ki ɗaga min hankali a gida.
Ya Mudan, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi magana ce ta kawo ni, kai nake son in gani.
Kin ga, ni ba wata magana da za mu yi da ke, kuma ba na buƙatar haƙurinki, saboda kawai ki fita ki ban waje. Kawai na ce ki je. Ki je. Ciki. Just go.
Sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi.
Madam, a cikin ranka baka ji nadamar tunanin ma da kai na zaka auri Zubaida ba? Mace ta zo har cikin gidanka, ta yi rigima da matarka, ta wulaƙanta ni, Mudan. A gaban yaronka a wulaƙanta mahaifiyarsa. Ita ce zaka ɗauko ka kata cikin gidan nan a matsayin matar aure?
Alami, daina kuka, tashi ka je, tashi ka. Samira.
Na'am.
Ki daina ɗora duka laifi akan Zubaida. Sanin ki ne ban yi ba. Idan kika ga dama, ko Zubaida bata zo gidan nan ba, za ki iya ɗaukan jiki. Ki je ki same ta ku yi bala'i, ku yi masifa a gaban kowaye, kai har a gaban ɗan naki da kike magana. Sau da haka ki daina wannan abun. Kina nema ki yi gaslighting ɗina. Ki dinga blackmailing ɗina a gaban ɗanki. So stop it.
To amma ina so ka bani amsa cikakkiya. Yanzu ni da na je gidan su Zubaida na yi rigima, cewa kai bani da gaskiya. Amma ni yanzu ta zo har cikin gida ta yi faɗa da ni, ta gaggaya min magana. Yanzu ka goyi bayanta. Mudan, saboda baka ƙaunata ne?
Samira, wannan karya murya da kika yi, kai ko kukan jini zaki, baki isa ki hana ni ƙara aure.
Amma ko a addini, Mudan, an yarda namiji ya ƙara aure ne idan zai yi adalci ko kuma zai haɗa kan matansa. Amma ka duba abin da ke faruwa tsakanina da Zubaida, ba ta ƙaunata, ni ma ba na ƙaunarta. Ta ya kake tunanin za a samu haɗin kai a cikin gidan nan? Mudan, dan Allah, dan Annabi ka fasa auren Zubaida, ko dan saboda ɗanka.
Samira kenan. Yau kice kike bani haƙuri. To ki sani, babu abin da zai hana ni ƙara auren nan. Amma zan iya janyewa bisa wani sharaɗi guda ɗaya.
Menene sharaɗin?
Zan fasa auren nan idan har za ki je ki samu mahaifiyata, ki faɗa mata cewa kin yarda in auri Asma'u. In dai kika yi haka, to zan haƙura da auren Zubaida.
Lalle Mudan. To ai ni ba mahaukaciya ba ce. Kar ka ɗauke ni wata kwarkwar mana. To na rantse da Allah baka isa ka auri Asma'u ba. Ko da bindiga ko da wuƙa, kai ko me za a yi min, wallahi ba zan bari ka auri Asma'u ba. Kuma ba zan taɓa amincewa ba. Zalimi kawai.
Mustapha, jiya mun yi magana da Momi. Na ce mata ina so in koma kamfanin siminti na fara aiki.
Fara aiki?
Kuma ta amince. Na?
Ki fara aiki? Zai me kika nema a cikin gidan nan kika rasa da zaki shiga ki fara aiki?
A'a. Mustapha, sai na nemi wani abu na rasa kafin zan fara aiki? Mustapha, ta ina kake tunanin haka zai yiwu? Da ni da kai gaba ɗaya muna zaune babu wanda zai taimaka wa wani. In wani buƙata ta tashi har sai ka jira wani ya zo ya baka kuɗi kafin nan za ka yi bukatan kanka.
Kina nufin ni zaune gari banza ne?
Alaikum salam. Bakon dare ne a gidan namu?
Hajiya, gwara fa ki tashi ki tafi dan kake tunanin cewa ran ki ko hira na zo yi gurin ki.
Hato ni mun kai in zauna kawai ina hira da tuzuru?
Eh, na ji aje dai.
Ga ka gashi ai ko? Hira da shi. Ba abin da za ka ma?
Aje dai ta abinci nake.
To.
Yaya, gurin ka na zo, ina so za mu yi magana. Yaya, dan Allah ina so ka taimaka min, dan Allah ka yi wa Hajiya bayani akan maganar auren mu da Rufaida ɗin nan da take so ta haɗa. Na faɗa mata ba na son ta, ba na son ta, ba na ƙaunarta. Kai ni fa na kummace fa, ni fa gwara in mutu dan auren Rufaida. Gaskiya.
Ni wallahi tallahi na kasa gane dalilin da yasa Hajiya ta nace akan wannan magana auren nan. Ka ce ba ka so. Eh? Shekaran jiya jiya nan fa muka gama rigima da ita akan magana auren nan naka. Na ce da Allah ta rabu da kai. Amma Hajiya ga baki ɗaya ta ga ta kasa fahimta.
Da Allah ka yi ƙoƙari ka sanar da ita dan na san maganar ka kaɗai Hajiya take iya ji.
Ba damuwa, za mu same ta.
Ai wallahi idan malam ya mutu ko Lela ne ya kashe shi. Dan tsakanin ɗa da mahaifi wallahi akwai hisabi. Wallahi kuwa.
Asabe, Asabe, kin ga ba na so kina shigan min hanci. Asabe, ba na son haɗa ƙashina da kishiya saboda ba na son talauci da babu, kuma kin sani. Amma kin dage, kin dage sai kin kai ni bango kin ƙure ni mun sha layi. Ko?
Ai gaskiya ne, kuma sai na faɗa ni da bakina wallahi biki sake hana ni ba, wallahi sai na faɗa.
Babba, ya aka yi? Wayar ta ce babu network. Ko na ɗauka ma ba ji na zaki ba.
Lele, dan girman Allah, dan girman Allah ka dawo ma baba da kuɗinsa. Wallahi baba akan kuɗin nan zai iya rasa ransa. Yanzu haka hawan jininsa ya tashi.
To wai Anti Ma'u, ya ga miki ne na ɗauki kuɗin baba? Idan ma na ɗauki kuɗin baba, ai nauyi na sauke mai na iyalinsa da ya kasa saukewa.
To ina ruwanka da nauyin da ya kasa saukewa? Ina ruwanka da ya sauke da bai sauke ba? Ni dai na roƙe ka da girman Allah, dan Allah ka dawo mai da kuɗinsa.
Ya Lili, dan Allah ka baiwa baba kuɗinsa kowa ya huta. Ka ga yadda hankalin baba ya tashi kuwa, sai da anti Ma'u ta je ta kira mai kemis ɗin can ya zo ya masa allura sannan ya sami bacci.
Ni fa na faɗa muku babu wani kuɗi da na ɗauka. Ku yanzu kun yarda baba yana da inda zai samu miliyan 1?
Iya, ya gaya mana kuɗin da ya kashe wa Labiba shi aka biya shi. Don haka ka fito mai da kuɗinsa ko ma huta wallahi. Ina ka fito masa da kuɗinsa.
To munafuka algunguma. Ke har yanzu ka ɗara maganar malam? Har kin yarda da maganar malam?
Kun ga, ni fa na gaji da tsayawa ina yi muku bayani. Dama kiran babbar yaya ne ya sa ni na zo. Don haka ni zan koma inda na fito.
Lele, Allah ya tsare mun kai lele na. Allah ya tsole idon makiya.
Rufaida. Rufaida. Rufaida, kira babanmu.
Ya kai, me faru?
Babanmu, akwai matsala fa.
Matsalar me? Faɗa mun.
Yanzu fa Alkasim wai ya zo falonmu. Ya samu Mustapha wai yana gaya mishi dan Allah ya roƙa mishi Momi a fasa maganar auren shi da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe Uncle Musa bai san aurena da Uncle Kasim? Anti, wallahi in na rasa Uncle Kasim zan shiga wani hali, dan Allah ki taimaka min. Ban san me na ma Uncle Kasim bai tsane ni. Anti, ko ban da kyau ne? Da me Asma'u na tafi ni?
Ba tafi ki da komai ba, Rufaida. Kin fi ta asali da nasaba da tarbiyya da dukiya da ilimi, ke da komai ma kin fi Asama'u. Bai isa ba, ko yana so ko baya so, haka maganan nan take. Yanzu ba wannan ba tukunna, mu fara kiran momin. Ni bari in kira ta.
Ki tsaya. Gwara mu je mu ce ya su kare da Hajiya tukunna kafin mu kira momi. Ko ba ki tunanin haka?
Kuma ba haka ne, to zo mu je ta sauri.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 Renonet.
Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai kafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke anan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 0904629676, ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk. Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida zoɓon na daban ne.
Lallai shi BT zoɓo.
Zoɓon na sanya kuzari.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na kau da kasala.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na ƙara basira.
Lallai shi BT zoɓo.
Zoɓon na sanya nishaɗi.
Lallai shi BT zoɓo.
Mai gida na ƙara hazaƙa.
Bani biti zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani biti zoɓo in sha shi ke sa
Ki haƙuri na shiga lokacin ki.
BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT Zoɓo.
Garwashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, sannu da wuta.
Yawwa sannu.
Sannu.
Yawwa sannun ku.
Hajiya, mun zo muna so za mu yi magana da ke.
Ina jin ku. Me ya faru?
Magana ne akan auren Kasim da Rufaida. Jiya na yi miki magana amma na ga kin fusata. Ina ganin ya kamata a kalli damuwar da Kasim yake ciki. Lokuta da dama Hajiya ba kya kula da damuwar mu. Kawai sai dai abin da ranki yake so.
Yanzu kai Kasim, wannan ka sako a gaba? Ya zo ya sa ni in janye ƙudirin da na ɗauka na aurenka da Rufaida? Kai Mustapha, yaushe kai hankali tukun? Yaushe ka san daidai da ba daidai ba? In ban da baƙin ciki mai kake cusa mun a cikin gidan nan? A matsayin ɗana na farko wanda ya ɓata rayuwarsa da shaye-shaye. Har kai za ka gaya min magana in ji?
Momi, dan Allah ki haƙuri.
Kaga, dakata, ban zo kanka ba tukunna. In ban da baƙin ciki mai kake cusa min a cikin gidan nan nace? Ye? To bari ku ji in gaya muku. Idan dukkanku zan kawo sharaɗi a cikin gidan nan in ce ga abin da nake so ku ce ba haka ba, to ku shirya ma kanku sauya uwa.
Brother.
Yaya, dan Allah kai haƙuri. Wallahi ban san cewar saka ka a cikin maganar zai ƙara dagula maganar ba. Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai Kasim. Yanzu na ƙara tabbatar da matsayina a cikin gidan nan. Dama tun tasowa ta ba a ƙaunata. Ballantana yanzu. Amma ba komai. Na san ta yadda zan bullo al'amarin. Akan wannan maganar taka, zan tuburewa Hajiya wallahi. Ni so da abin da zai faru ya faru.
To ai kin ji irin ta. Tun yaushe nake gaya miki nake cewa ki rabu da waɗannan 'yan iskan ƙawayen naki, ba ƙaunar ki suke yi ba. Amma kin ƙi. To yanzu kin ga irin shi nan abin da suka jawo miki.
Baba, ni ba wannan ba, dan Allah ki kira yaya Mudan a waya ki ba shi haƙuri, ki ce yayi haƙuri ba zan ƙara ba.
Wa ni? Sai kuma a ganni geme geme da ni a ce wai in ɗauki waya in kira siriki na da zai auri ɗiyata. Ai wallahi ba zan iya ba.
Haba baba. Ya Mudan ma faɗanki ne fa, shi ma ɗa ne a wajen ki ai.
To bari in gaya miki Zubaida, wallahi ko kukan jini zaki yi a nan ba zan taɓa ɗaukan waya in kira shi ba.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni, ko tafiya nake sai na waiwaya.
Akwai abin da zan
Ban sani ba. Ban sani ba, na ce miki ba irin abin da kika zaɓa ba kenan. Ki dinga danne-danne saboda kin samu ɗaurin gindi da goyon baya daga gurin babanki, in taho ki taho muna gugar kafaɗa juna a rasa wace ce uwa wace ce ya, ba abin da kika zaɓa ba kenan, to yayi daidai.
Ai baki haƙuri Umma.
Tsaya ki ji. Daman magana ɗaya ce nake so in gaya miki, tunda abin da kika zaɓa kenan, duran da aka ga na faɗi na mutu baƙin cikin ki ne da na ubanki ya kashe ni.
Dama.
Saurara, ai magana ya ƙare tunda na miki zancen mutuwa ki ta yi.
Salamu alaikum. Haji.
Yanzu Sidi, ashe Kasim yana soyayya da wata yarinya. Shine baka gaya min ba?
Eh Hajiya, ai ni ban fa sani ba sai daga baya.
Kaga, ita yarinyar waye ubanta ma, kuma a ina ya haɗu da ita ne?
Eh,
Kaga, Sidi, ka daina min wata inda-inda. Ka gaya min ansan da na tambaye ka.
Eh Hajiya, a kamfaninmu suka haɗu, a nan take aiki.
Kaga, Sidi, ka bani amsar da na tambaye ka.
Eh Hajiya, babanta ba wani ba ne, a can wajen hauren yamma suke, nan ɓangaren masu rangwamen gatan nan.
Unguwan masu rangwamen gata ko? Wato ta shigo kamfaninmu da sunan aiki, ta yaudare shi don ta san muna da kuɗi ko?
Wallahi Hajiya, da farko ma ba a so a ɗauki yarinyar nan aiki ba. Haka dai abin tausayi, haka dai aka ta yi, ƙarshe har aka haƙura aka ɗauke ta.
Eh, ai dama irinsu da shirinsu suke zuwa. Laifinka ɗaya da baka gaya min ba tun farko Sidi. Ka san Kasim dai da tausayi. Sai da ta yaudare shi har ya fara santa. To yanzu ya tabbatar maka da gaske yake yi. Don haka ina so ka ba shi shawara. Wataƙila ya yarda da maganarka fiye da tawa. Kaga, ko da a ce ba na raye, dangina ba za su taɓa yadda Kasim ya auri bazawara mai yara har biyu ba. Kuma bazawaran ma da ta yi aure-aure wanda ba a ma san adadinsu ba. Kuma har ta yi asiri ta auri MD Bako saboda kuɗi. Babban abin baƙin ciki ma, abokin marigayi mahaifinsu ne, kuma siriki a wannan gidan.
To shikenan Hajiya, ki haƙuri don Allah.
Shi za ka ba wa haƙuri, kuma ina so ka rinƙa sanar da ni duk abin da ya faru da Kasim. Don ba zan taɓa yadda a cutar da shi ba. He is my only last hope. Sai da safe.
To shikenan Hajiya, mu kwana lafiya. Hai, inna lillahi. Hajiya ta saka na a tsaka mai wuya.
Yanzu na gano dalilin haukacewar Kasim a kan mace wacce ta girme shi mai 'ya'ya har guda biyu.
Zafi kunci za ya kare ni, kullum kuka babu magani, na rasa wa zan yi wa gunaguni, in samu sauƙin ya tare da ni. Ko tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya. Da ni da zuciya mun kasa juriya, gani nake kamar ana biye da ni. Wai yaushe sauƙi za ya samuwa, inda na yin kunci da damuwa, da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni.
Don Allah ya madan, ina son yi magana da kai. Ina cikin matuƙar damuwa ne. Ka yi haƙuri ko reply kai mun.
Garwashi, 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 garwashi.
Kada ka wofintar da saƙona don Allah.
Yayi Mudan, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Asma'u, in dai dalilin kiran kenan, to ke kamata in baki haƙuri domin ki ƙyale ni ki bar ni in huta. Domin na lura kamar daɗi kike ji. Dalilin rashin mutuncin da wancan gayan Kasim Babba yake min.
Wallahi yayi Mudan, ba haka ba ne. Ni kaina bana jin daɗin abin da yake faruwa tsakanina da ciyaman. Amma ba yadda zan yi. Dan Allah ka taimaka min, ka bani dama gobe in zo in ganka.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu gobe.
In sha iskar numfashi, oh garwashi, a garwashi, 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 garwashi.
Assalamu alaikum. Ina kwana baba? Ya jiki?
Na jiki da sauƙi daɗa.
Baba, baka sha shayin ba ne?
Kayya, hawa ina shayin gashi ka iya shiga. Wallahi ma ban jin daɗi.
Zuciyata zahi ta kai a wata wasa ƙirji na ta hito Ma'u. Wallahi Ma'u. Ni yanzu in ana bakka ni zaɓin in rayu ko in mutu, wallahi har duk da mutuwa ta na haƙamna.
A kan kuɗin? Baba, kuɗin nan fa a duniya ake samun su, kuma a duniya ake tafiya a ba su. Idan kai haƙuri sai ka samu waɗanda ya fi su.
Ta ina? Ma'u, ta ina zan biɗo waɗannan kuɗin? Ko sata zan yanzu Ma'u ban samu su. Jikka fa 6,500. Ma'u, 1,300,300 su Lele ya ɗaukar min. Wallahi, duk da Allah ya sa ni ji ƙarfin jikina, na hita na tashi bisa gadon ga. In Allah ya so police station zanna. In tahi a kai mu kotu. Can alƙali shi kai shi, shi kulle shege. Ni na hi ƙamna haka in yi asarar kuɗin kaf.
A'a, don Allah baba kai haƙuri, kar ka ja mana abin kunya.
Abin kunya? Wallahi Ma'u, in ke ka haɗi kowa shi yadda duniya baki isa ki hana ni ba. Wallahi ban yin asarar gani kaɗai. Na hi ƙamnar ya mutu. Kuɗi masu yawa hakan ga Ma'u. Wallahi tallahi eh ke gana ban batun ga. To Lele ya mai kamin da kuɗi na. Amma duniya bai isa ba, kuma babu wanda ya isa ya hana ni wallahi ɗaukan mataki.
Baba, in dai ba za ka damu ba, zan baka wani abu daga cikin kuɗin. Saboda akwai wani dashi da muke a ofis ɗinmu. Idan na karɓo yau sai in kawo maka. Saboda yadda Lele yake ta rantsuwa akan bashi ya ɗau kuɗin nan ba, ka san halinsa, in za a kashe shi ba zai ba da kuɗin nan ba. So nawa ana kai Lele police station akan sata, ya taɓa cewa shi yayi?
Ma'u, turanci hokin ke ƙare shi. Da gaske eh ke tahi kina mai kamin wani abu daga cikin abin da na rasa?
Insha Allahu yau ɗin nan zan baka.
Allah Ma'u. Ma'u, Allah shi maki albarka. Da gaske yau kina bani wani abu daga cikin abin da na rasa? Ma'u, Allah shi maki albarka. Allah na roƙe ka, Allah ka kai ma da Ma'u miji nagari wanda zai riƙa min ita hannu biyu biyu. Ma'u ce amin.
Amin ya Allah.
Allah shi maki albarka.
Amin. To zan tafi kai in makara, amma ka sha shayi.
Amma dai yau ɗin ne za a abin nan ɗin ko a kawo min kuɗin?
Insha Allah.
Ma'u, Allah shi maki albarka.
Amin ya Allah.
Allah shi maki albarka.
Amin. Na gode.
Yanzu in sha shayin?
Eh, ka sha.
Ta.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu.
Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna. Sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
In gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirri, shi nake shafa ke ga fata ta tana shiny.
Haka.
Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal Jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi, har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba?
Kaman ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan, baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wannan.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Forme.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne, abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a, ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce, Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
Karima, kin san wani abu?
Sai kin faɗa.
Wallahi kuɗin nan da Lele ya ɗauka na malam ko? Wallahi ya taimake mu. Ke da ba dan haka ba, malam da sai ya cike gurbin mata biyun nan da yake nema. Ko kuma ya sake mu da ni da ke. Ya auro mata huɗu 'yan 300,000 uku.
Asabe, sai yanzu kika san haka? Ainihin abin da Lele ya aikata, ko ɗar ban ji komai akan abin da Lele ya aikata ba. Dan da malam ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na tarbiyyar Lele, da haka bata faru ba. Kuma ni ban da tabbacin ma Lele ne ya ɗau kuɗin nan.
Wallahi kuwa Karima, duk halin da yaran nan suke ciki da sa hannun malam a ciki. Ki duba ki ga kwana da kwanaki ban samu Atika a waya ba. Na gaya masa ya mun uwar shegu. Saboda shi babu ruwansa, ko mutuwa ma ta yi babu abin da ya dame shi, saboda shi yara kwata-kwata ba su dame shi ba.
Haka ne wannan.
Baba Karima, gaskiya ya kamata ku dinga tausayawa baba. Wallahi in kuka ga halin da yake ciki sai kun tausaya masa. Sannan kuma abin da Lele bai kyauta ba gaskiya.
Dakata Ma'u. Idan za ki gaya mahaifinki gaskiya, ki gaya masa gaskiya kawai. Yawwa. Waɗannan sauran 'ya'yan ma idan dai bai sauke hakkin da Allah ya ɗora masa a kansa nasu na tarbiyyarsu ba, to su ma abin da Lele aikata shi za su aikata, ko ma su aikata fiye da abin da Lele ya aikata. Idan ba dan Allah ya sa kin so biredin nan da ganyen shayi an dafa shayi a cikin gidan nan ba, da haka za mu zauna ba mu karya ba, dan babu abin da za mu ci a cikin gidan nan. To kin gani ko? Yadda ke ɗawainiya da 'ya'yanki zuwa makarantar boko da islamiyya. Malam tun da yake gidan nan bai sa ɗa a makarantar islamiyya ba ko makarantar boko. Ke ma da kike je islamiyyar, makota ne suka sa ki firamare. Da ta auri mijinta Kabiru shine yasa ta ci gaba da karatun, shine ta kai wannan matsayin.
Yaƙi da jahilci take. Kuma shi sai ya ki ɗaukar nauyin 'ya'yansa ke wata magana?
Yarinya uwar iya ba kai saka magana ma mai tausayi.
Wallahi
Ah, Ilham, ya kuke? Good morning. To ya kuke? Kuna nan lafiya? An haɗe muku gaisuwar taku. To yaya, sannun ku. Za ku je makaranta?
Uncle Mutan, za ka kai mu makaranta a mota kamar yadda daɗin mu yake kai makaranta a mota?
Zan kai ku yanzu ma. Abin da za a yi, ku je can ga motar, ku je ku shiga ku jira ni. Ga nan zuwa. Zan kai ku. Lafiya lau. Lafiya lau, alhamdulillah. Kika ce kina son gani na.
Eh, dama abu biyu ne yasa nake neman ka. Akan maganan gidan da kace za ka saya. To kwana biyu na ji shiru, ka ce za ka sa dillalai su bincika. Shine na ce na Allah a yi gaggawar sayan gidan.
Eh, ai ana ta Neman gidan tun wani lokacin da muka yi magana ana ta lalaba kawai waɗanda da ake takawa ne ba su yi mun ba. To shi sa ma kika ga babu abin da aka yi. To amma yanzu me yasa kika tada magana? Tunda a baya kusan ko da yaushe ni ne nake maganar, amma sai kina kamar ba kya son a yi maganar sayan gidan.
Ina so ne a sayi gidan saboda ina so in koma ni da yaran nan.
Haba Asma'u, ki sai gida ki koma, ina raye baba yana raye, ki koma kina zaman kanki kenan. Ai ba zai yi wannan, sai ki sa zage mu ai.
Yaya Madan, ni kaɗai na san halin da nake ciki a cikin gidan.
Ai Asma'u, ko ma menene wannan magana ki ce za ki koma wani gida abu ne da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Eh, kin ce maganganun da za mu yi guda biyu ne, yanzu kin faɗi ɗaya, ki faɗa min ɗaya saboda sauri nake kada in makara zuwa wajen aiki.
Ina son cikin kuɗin da za a sayi gidan ka ban 500,000.
Ha, 500,000 me zaki da ita?
Yaya Madan, kai ba wanda zan ɓoye wa komai ba ne. Labiba ce wacce babanmu ya aura, ita ta biya wa baba kuɗinsa. To, baba ya zo da kuɗin gida, shi ne aka haura sama aka sace kuɗin. Shi kuma baba ya ce lalle lalle Lele ne ya ɗau kuɗin. Ya ce sai ya kai Lele police station. Ni kuma ba na son maganar ta wuce gida. Shi ne na ce zan ba baba wani abu a cikin kuɗin.
Kai, sha'anin Lele da baba sai haƙuri. Abin da kika yi gaskiya ya daidai. Yanzu transfer kike so a yi ko kuma cash kike so?
Duk wanda kake so.
Bari in ji sai in kai yaran makaranta. Ko ba zan so kin ga mu tafi tare ba saboda kada mu je na ɗauke ki mu haɗu da gayan can kuma ki sake fashe min da kuka.
Ku duba ya ƙona ni, na ji jiki na yi rauni, na yi kamar mai shauni, ina son rarrashi. Wayyo Allah gani, kai ne kaɗai kake gane ni.
To, ni dai ina ganin zan fita ko. In dai ba wani abu.
Ba wani abu, sai dai ina ganin zan je unguwan anjima. Zabiba za ta zo ta raka ni don kar ka dawo bana nan.
Ai mana kenan. Wannan wace irin unguwa ce da ba ta da suna?
Tana da suna. ‘Yar ƙawata ce zan je in yi barka ta haihu. To kaga dai ko ba zan je suna ba? Ai ya kamata in je in gano ‘yar jikalla ko?
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam.
Samira, lafiya da sassafe haka?
Na kwana, Abba.
Lafiya da sassafe haka?
Ina fatan dai ba sakin ki mudan din yayi ba.
Ai ni mama da ma sakin nawa ya da yafi. Yarinyar nan fa da zai aura Zubai da jiya bari ta zo gidan nan ta ci min mutunci, ta zazzage ni, baki ga abin da ta yi min ba a gaban ɗana.
Wannan wace irin masifa ce? Na rasa yaushe wannan fitinar za ta ƙare, daga wannan sai wannan. Alhaji, kana fa ji.
Za ta ƙare ranar da kika nuna wa ‘yarki cewa maganar Allah da Annabi ita ce daidai. Ta bi su sau da ƙafa.
To ni me laifi na, Alhaji? Ka ji fa abin da Samira ta faɗa. Ta ce har gida aka zo aka ishe ta, aka takale ta da faɗa, to ya za ta yi? Me ya laifin mu nan?
Haka ta faɗa. Amma ai idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Wannan yarinyar so nawa, so nawa take faɗar magana kuma da ƙarshe mu bi ta sai dai mu ji kunya. Mu kasance cewa ba komai a cikin ta in da tsagwaron ƙarya. Ai ta daina faɗa min magana. Kowace magana za ta zo min da ita, na daina kamawa.
Darakta, yarinyar nan fa babu wanda bai santa ba. Tatacciyar 'yar iska ce. Lungu da saƙo duk inda abokan iya shegenta suke ba inda ba ta shiga. Sannan kuma a duk wanda yake hawa TikTok ba wanda bai santa ba. Abubuwan banza da wofi take ɗorawa. Kuma sannan ita ce za a ce za a yi wa kishiya da Samira?
Hajiya kenan. Ai duk da haka ita ya gani yana so kuma ita ke so ya zauna da ita. Don haka kuma abin da ya niyyari Allah bai hana shi ba. Saboda haka shi ya gani yana so kuma haka za a zauna da shi.
A'a a'a Abba, ni duka daga Ma'u har Zubaida ni gaba ɗaya ba ni duk masifa ne su a gare ni, kowacce ni ban san ta auri mudan. Dan Allah dan annabi baba kai mudan magana ya fasa auren Zubaida.
Samira, ke da na haifa a cikina ban faɗa miki magana kin bi ba.
To ta yaya zan kuma sanar da Mudan in faɗa masa ya ji? Kin ga? Ah, ni kar ki ɓata min lokaci, ina ganin tafiya zan yi. Zan je ina da aiki a ofis. Amma ki tabbata cewa kin koma gidan mijinki kafin na dawo.
Tashi ki zauna. Tashi ki. Na. Ni wallahi tunda nake ban taɓa ganin mutum kamar darakta ba. A ce kai baka ƙaunar ɗanka, baka kishinsa sai dai bare? Haba.
Mama, kar ki manta fa kin taɓa gaya min maza ba abin da ya dame su da yadda muke ji a zuciyarmu game da kishi. Shi yasa ma Abba ko tausayi na baya ji.
Ki kwantar da hankalinki, mu jira zuwan Zabiba. In Allah da ƙaryarsu ta ƙare. Tana hanya. Kin karya?
Ina fa. Na taho.
Shiga kicin ki ɗeba abinci ki ci.
Yawwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bilkisu. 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 Wai me wannan ne? Me haka?
Wannan maganin mugun abu ne da maganin baki. Saboda na ga ofis ɗin nan sai da haka. In ba da haka ba rayuwar ba za ta yiwu ba.
Bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a. Wai me haka ne?
Ikon Allah.
Wai me haka ne, Bilkisu?
Bismillahirrahmanirrahim. A'a. In an gaya muku ku nemi tsari, ba za ku nema ba. Kullum kina zaune a kujera.
Garwashi.
Ma'u. Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara.
Ko ke?
A a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
A'a. Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma Hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago A faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Dr. Muhammad Shuwa, wanda aka fi sani da Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya, sannan kuma shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya mini baiwar bincike kan magungunan gargajiya har da na kimiyya masu cikakken tasiri, wanda duk mutumin da ya amfani da su da izinin Allah yana samun waraka. Yau kuma za mu tashi akan matsala ta cutar basir, wadda mafi yawanci ake kiranta da matsalar zafi. Shi ciwon basir wani abu ne wanda yake kama mutum, wadda mafi yawanci ya fi kama masu zama da kuma masu cin zaƙi da maiƙo sosai. Don haka wannan cibiya ta tanadi ingantattun magunguna wanda za ta magance wannan larura. Sannan kuma akwai abin da yake damun mutane a wannan lokaci, shine rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Shi dai sha'awa ko ni'ima wani abu ne wanda Allah ya halitta domin sanya nutsuwa a tsakanin ma'aurata. Abubuwan da suke kawo wannan matsala mafi yawanci shine cutar sanyin mara da abin da ya shafi ciwon basir da matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata. To a wannan cibiya mun tanadi ingantattun magungunan da za su magance wannan larura gabaki ɗaya. Sannan mun tanadi ingantaccen maganin typhoid. Wannan cibiya tana da babban ofis ɗinta a birnin Yamai, wadda ta buɗe ofis ɗinta a nan Yantala, bayan gidan Firaminista Hama Amadu, kusa da kasuwar Haftagi. Duk mai buƙatar ingantaccen magungunan mu zai iya samun mu a nan. A birnin Damagaram kuma muna nan a cikin radiyo Amfani a saman bene, duk mai buƙatar mu zai iya samun mu da izinin Allah. A Najeriya kuma muna nan a cikin garin Kano, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. Mutanen da suke Arlit kuma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke Maiduguri su ma za su iya kiran mu ta lambar waya kamar haka. Wanda suke birnin Abuja za su iya kiran mu ta namba kamar haka. Sannan kuma muna aika magunguna a duk inda mutum yake a faɗin duniya da izinin Allah. Duk mutumin da yake cikin jamhuriyar Nijar ko Najeriya, da izinin Allah za mu aika masa maganin ta cikin awa 24.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi Kwarab Data.
Haba na kowa, ina kai ina amfani da Kwashi Kwarab Data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Soft. Doro Soft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soft, ba mu da na biyu.
Garwashi.
Wa alaikum salam. Gani na akan seat ɗinki zai matuƙar baki mamaki ko?
Maganar da ba mu kammala ba ne ran nan shine na zo mu kammala ta yanzu. Shige ki zauna. Saboda in kika zauna komai zai fi zuwa daidai. Ke nake sauraro.
To ni me kake so in gaya maka wanda ban taɓa gaya maka shi ba? Na gaya maka na taɓa aure biyu, kuma ina da 'ya'ya guda biyu.
Eh, amma ai baki gaya min cewa kin aure MD Bako ba. Kuma lokacin da kika aure shi kina kamfanin nan. Amma ke sai kika min ƙaryar cewar kina da mara lafiya in dan baki time. A wannan lokacin kika min duk wata kwana-kwanan da zaki min kika ɓoye min ko diddan wata biyan buƙatar ki. Ko ba haka ba ne?
Maganar Allah ni ban yaudare ka ba. Na yi tsammanin ni ma ina da iko da rayuwata.
Baki da wani iko tunda ni na buɗe baki na ce ina son ki, saboda ka ke kamata ki buɗe baki ki gaya min duk abin da ya dace in sani. Fi sabilillahi ki rasa wanda zaki aura sai MD Bako. Kin san ya nake da MD Bako? Kin san irin kallon da ake yi masa? Amma saboda kwaɗayi kika je kika aure shi. Kar ki kusura ki min wannan kukan saboda last time shi kika yi min yasa na fita ba mu karasa wannan maganar ba. Yanzu ma an kika yi min fita zan yi, amma duk lokacin da kika kusura na ƙara dawowa sai kin gaya min dalilin ki na auren MD Bako. Hello honorable. Ya ne?
Ni mama kin san me yake ɗaga min hankali? Yanzu fa mudan maganar Asma'u yake yi. Jiya fa ce min in dai zan bar shi ya auri Asma'u to zai fasa auren Zubaida. Ni kuwa na ce a'a, dan wallahi da in bar mudan ya auri Asma'u gara a ce mudan ya mutu. In ya mutu Allah ya ji kanshi, amma ba zan taɓa bari ya auri Asma'u ba.
Ni fa hakan ya mun daidai.
A miki daidai kuma mama?
Saboda yawan magana Asma'u da yake yi ya nuna cewa baya son Zubaida. Kin gane? To kin ga wannan shine zai ba mu dama mu cire ta cikin sauƙi tunda ba wani damuwa yi da ita ba.
Mama wannan tunanin bai taɓa zuwa kaina ba.
To kuma dama tunanin yaro da na babba ɗaya ne?
Kai mamanmu.
Wa alaikum Wa alaikum salam.
Oyoyo.
Yi haƙuri ba. Na zaunar da ku. Baba Isa ya kafa ya tsare. Yau ya ƙi fita ofis da wuri. Ni kuma sata fita zan yi. In ya sani ba zai banda ba.
Lallai fa to ai ba damuwa tunda dai kin zo.
Ai sai fita su.
A Alema Razumi Indomi. Allah dai ya biya na gidana. Yau Indomi nake nema wacce za ta gamsar da ni ta ƙosar da ni ba tare da ɓata lokaci ba.
Kar ka damu, za ka sami ingantaccen abinci domin samun nasara.
Sai da kai Alema Razu Indomi darci babu hamayya. Da Allah faka-faka a dafa mun guda biyu kwai biyu.
Yanzu yanzun nan.
Allah baby aka yi fentin nan fa gidan nan ɗau za ki gan su yayi kyau wallahi. Allah aka yi fentin nan ɗau za ki ga gidan nan.
Ebo ebo ragowa.
Wallahi ai muna cikin alheri wallahi.
Dumu dumu.
Yanda muka dama haka za a sha wallahi. Wallahi. Yanzu kin gane yanzu ya za a yi mu shiga gidan.
A'a, kanwar mijina barka da zuwa daga ina?
An yi asara wallahi. Da Allah ni in tambaye ki, ba kya jin kunya? Ba kya jin kunya a ce a matsayin ki na mace ke za ki rinka tura kanki gurin namiji sannan kuma ki rinka ɗaukar nauyin kanki?
Ki dalla malama ki saurara, Allah bana son ga ki gaya wa matata magana. Ke da ran wannan mata ya ɓaci wallahi ƙara sama da ƙasa ta haɗe wallahi.
Baby, ai da ka bari na bata amsa da kaina. Domin na fuskanci baki san cewa na san abin da ke tsakaninki da mudan ba ko? Bibiye bibiyen da kike masa da shegen nacin da kike masa. Kina ta shiga kina fita da asiri duk dan ya rabu da Ma'u ya dawo kanki ko hajiya?
Allah ya sawwaƙe, ni dai ba zan iya yin abin da ke kike yi ba.
Ki dalla wari da Allah.
Kai ma wari.
Akwai mara zuciya ma irin ki?
Ki dalla ki kinga mu dan shiga ki je ki gaishe da babanmu za ta dan ji daɗi.
Baba! Baba! Baba!
Haba Zubaida. Ya haka ke ma so kike ki zama irin wannan shashashan ne? Ki dinga kwalla mutane kira da yadda yake yi ba sallama ba komai.
Baba, wancan dan wahalar na gani a waje tare da wannan fitsararriyar budurwar nan tashi Lawisan nan suna ƙoƙarin shigowa da fentin gida ne. Wai ni na ce ne kin ba su zauna a gidan nan?
To ya na iya Zubaida, jiya na so in miki bayani, amma sai na ga sansan hankalinki baya tattare da ke.
Lamarin Gaddafi ya zama kamar mai baki. Wai zuwa ya je samu malam, wai yake gaya masa cewa wai wallahi zai kai kotu a zo a raba gado a bashi nashi. Sannan har ya je yana zuga Asama'u.
Cabbejan. Lallai Gaddafi ya haukace.
A'a, haba baby. Ina ni ina shiga gidan surukai na yanzu. Ka yi haƙuri dai, in aka ɗaura shi kenan.
Eh, kuma haka ne, shi yasa nake son ki saboda kina da Kin gane?
Eh mana. Eh.
Da wannan mai fentin da za a ɗauko, da kuɗin fentin nan kika bamu da mu da Skido su Mega. Kin gane? Kin san tsohon ɗan fenti ne ni na iya, wallahi za ki sha mamaki. Ki bamu kuɗin sai mu fente gidan wallahi.
Wa, ni? Sai ka ce wacce karen hauka ya ciza? Ka ga dan Allah, ni ba inda ma zan je wallahi daga gurin nan. Ka ebi kayan nan ka shiga da su tun kafin ka sha kwana, ka je ka siyar ku shanye. Shiga, ina tsaye ina jiran ka.
Ha, ban gane ba, yaka ce
Ka shiga da su kawai, ni in ga shiganka shine ma wallahi hankali na zai kwanta. Dan wallahi ba zan je in yi buga buga a samu kuɗi kuma a je a siyar a shanye shi ba.
Wani kallon mutane da dai wannan.
Ehe. Eh. Je ka dai, je ka. Ka dawo ka ɗauki ɗayan da sauri, bari in samu in wuce.
Ayya ne ya ne ya naji ana ta wani magana, ana ta wani kama sunana, ba dai munafurci na ake ba ko?
Kai ɗin banza, ai munafurcin ka, amma wallahi Gaddafi kayi asara akan wata shegiya tsinanniyar yarinya zaka wulaƙanta mahaifiyarka?
Ki da Allah ki sake ki ce za ki gaya wa masoyiya ta magana ko ba haka ba. Yarinyar da take bani watu safa da rana dare, kar ki sake ki zage ta.
Na zage ta ɗin. Shegiya matsiyaciya annamimiya kuma wacce ba ta da uba.
Kai.
Ni kamara Gaddafi? Wace mele sun nan?
Kai, baban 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 baban.
Na rantse da Allah.
Dalla rabu da ni. Matsa ka ban waje da Allah. Na ce ka ban waje, a'a.
Da sai ka tsaya. Da ka ce ba ka ji, wallahi na fi ka tashanci, na fi ka ɗanyen kai wallahi. Idan bala ja'u ne, mu ne a sahun farko wallahi. Ba mu da sa'a wallahi, ni zakanya ce, firgita uban kowa.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam.
Sannan ku da aiki.
Asma'u, yau ke ce a ofis ɗin namu?
Wallahi ni ce a ofis ɗin nan. Mun tashi break ne, na ce bari in zo in ga ƙawata. Hajiya, ina wuni, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ai ku ne manya-manyan hajiyoyi. Yan Mardiya, kin ga bari in wuce in kai file ɗin wurin MD? Na san yana can yana expecting ɗin zuwa nan.
Hurry up, please. Chairman ɗin naki bai ga fitowar ki bane ba yau?
Bai ga fitowata ba. Ai da ya ga fitowata sai ya biyo ni. Ni yanzu haka maganarsa ce ma ta kawo ni. Mardiya, na gaji. Wallahi da na san inda dangin mahaifiyata suke, da can zan koma in zauna. Saboda ya takura min, kullum fa sai ya zo ofis ɗina yana min ihu.
Kina nufin har yanzu bai huce ba?
Bai huce ba, kullum ƙara kumbura yake. Wai shi damuwarsa me yasa na aure MD Baƙo? Kuma ya tsaya mu yi magana ta fahimta, ya fahimce ni in masa bayani, ba zai bari ba, sai dai kullum in ya ɗauko magana ya dinga ihu yana tsorata ni. To ni Mardiya, ya zan yi da mutunan nan ne?
Shi fa Kasim Baffa, irin wannan soyayyar tashi shi ake kira da mahaukacin masoyi. Kana son mutum kana takura mishi. Kawai haƙuri zaki ki ci gaba da lallaɓa shi har sai ya sauko, tunda kin ga ke ma kina son shi.
Ni wa ya gaya miki ina son shi? Ni ba na wani son shi, ni yaya Mudan nake so.
Yaya Mudan fa auren shi zai yi shi da Zubaida.
Ban damu ba, zan jira shi. Saboda yaya Mudan shi ne mutumin da ya kamata in aura. Saboda yaya Mudan yana sona kuma yana son yarana. Ya ɗauke su tamkar 'ya'yansa. Shi kuma ciyaman ni kaɗai yake so. Soyayyar ma kuma irin ta takura. Sahura da manaja kuma kullum sai su dinga masa kamfen. Kullum da an yi magana sai su ce mutumin kirki, mutumin kirki. Ni ban san wani kirkinsa ba, rashin kirkinsa kawai na sani.
Anya kuma Asma'u, kin mata kirkin da ya yi lokacin da baba yake kwance a asibiti? Shi ya biya kuɗin magani fa. Kuma kin gaya min yadda suka yi da baba. Kin ga ko mutum mai irin wannan sacrifice ɗin, ai mutumin kirki ne. Kawai ni dai na fi tunanin ko dan farin shiga ne a soyayya shi yasa yake miki wannan irin haukan ko?
Kin ga shi ya kira ni.
To ki ɗaga mana.
Ciyaman.
Kina ina, Asma'u? Na je ofis ɗinki ban same ki ba, na gan shi a kulle, Sahura ta ce min kin fita.
Na zo gurin Mardiya ne, zan karɓi wani saƙo.
Ok, ba ni Mardiya.
Na'am.
Kin ji me na ce? Ki bani ita.
Ga ciyaman.
Hello? Salamu alaikum. Chairman, ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau Mardiya, ya aikin, ya kuma jikin baba?
Da sauƙi alhamdulillah. Ya warke sosai, mun gode sosai da karamci.
Am Mardiya, kina ji na? Dan Allah ki tabbatar min daga gurinki Asma'u kar ta je ko ina.
To babu damuwa. Ka kwantar da hankalinka, zan tabbatar daga nan ofis ta yau.
Ok, na gode sosai.
Asma'un Kasim Baffa kenan. Ina ma na samu wanda yake sona kamar yadda Kasim Baffa yake son ki.
Haba, kullum mutum ya dinga takurawa mutum, shi fa ciyaman kamar maye yake. Salamu alaikum. Eh muda. Ina wuni? Ok, ka tura min kuɗin? To shikenan, na gode.
Kin bani mamaki fa. Kin san da cewa amanar ki aka bani? Kin wani tashi kin ɗauka wayar yayi mudan?
Kai, ni na zo ki rarrashe ni amma sai ƙara ɓata min rai kike. Shikenan, ni zan tafi gida.
Garwashi.
Na sha na warke shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Yanzu Allah ya bani haihuwa daga maganin Kashful Alil. Masu ɗauke da cutar ƙanjamau da sauran cututtuka sun tabbatar da warkewa a wannan cibiyar. Cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya daga tushe su ne Kashful Alil, hikima, kimiyya daga sirrin magani daga tushen addini. Kana fama da matsalar sanyi ko raunin mazakuta? Ga mafita ta musamman. Rashin haihuwa na maza ko mata yakan samo asali ne daga cututtuka ɓoyayyu, matsalolin jinnu, sihiri ko sammu na iya lalata rayuwa da kuma aure. Sannan ga wani albishir, Coolfix, maganin sanyi mai sauƙin farashi. Ana samun sa a Kano a kasuwar Kurmi wajen Mai Jimina, ko a Maiduguri Monday Market wajen Allah Jibira. Muna da ingantattun magunguna na cutar siga da sikila. Mun bambanta da kowa, gogaggu, ƙwararru, masana ne ke haɗa magani. Mun tanadi maganin illolin masturbation. Dukkan magungunanmu daga littattafan addini da sirrin gargajiya na ƙarni-ƙarni. Tsantsar ganye ne, babu illa, babu sinadarai masu cutarwa. Dubban maza da mata sun gwada, sun warke, sun dawo da walwala. Magungunanmu na zuwa kai tsaye zuwa ko'ina cikin Najeriya har zuwa ƙasashen waje. Ka tuntuɓe mu yanzu don magani mai tabbaci da inganci. Kashful Alil, haɗin hikimar addini, cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya da ilimin gargajiya domin warkarwa cikin tsafta da aminci. Daga tushe su ne Kashful Alil.
More jin daɗin ki ta hanyar amfani da sabulun da zai gyara miki jiki da mutuncinki, wato sabulun Sudanese Secret Global. Ingantacce kuma nagartaccen sabulu da ake amfani da shi wajen tsarki. Ana samar da shi ne daga itatuwa da ganyayyaki. Bugu da ƙari, ya samu cikakken haɗi daga hannayen matan Sudan. Hakan ya sanya kasancewarsa sabulu na farko kuma jagaba wajen maganin cututtuka, wato infections da dangoginsu. Sabulun Sudanese Secret mahaɗi ne wajen tabbatar da farin ciki tsakanin ma'aurata, gyara budurci da karin bawul ga wadda ta haihu. Yi amfani da sabulun Sudanese Secret domin asasa girma da daga darajarki a wajen mai gida ya kalle ki tare da mu'amala kamar sarauniya. Hanzarta ki nemi gangariyar sabulun Sudanese Secret wanda ke ɗauke da lambar NAFDAC domin gujewa jabu a kasuwanni da manyan shaguna. Sabulun Sudanese Secret Global shine sirrin dawwammamen farin ciki tsakanin iyalai da kowa.
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ki muku ɗinki ne, Mama Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
‘Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina.
Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar dimet. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Garwashi. Za ya kare ni kullum kuka babu magani, na sa zan yi wa gunaguni in samu sauƙin tare da ni. Tafiya nake sai na waiwaya, na kasa samun guri in tsaya da ni da zuciya mun kasa jira.
Wallahi tun da nake a rayuwata ba a taɓa yi min abin da MD ba ya min ba. Ya cuce ni, ya zalunce ni, ya yaudare ni, shege mugu azzalumi, annamimi munafiki. Allah ya isa ban yafe mishi ba wallahi.
Ki ce mutumin nan ya fi mu bana ja'u.
To ni yanzu wai abin da nake son ji. Shikenan cikin nan ya zube kenan, Jamila?
Garwashi zafi gare shi, ka ƙona
Na shiga uku.
nesa akwai zafin shi, wayo garwashi. Kudu baya.
Ai cutar da ya min kenan. Ba ni da wani abu da zan ƙara riƙe shi. Ya riga ya feɗe ni har bindi.
Wai kun san wace ce take kira na kuwa?
Zai wuce Zubaida ne?
She kamar ma kin gane ita ce. Hello? Babbar yarinya, ya aka yi? Jiya fa Honorable ya zo nan neman ki bai same ki ba. Har yake ce min wai in raka shi gidanku, na ce kai ba wannan maganar.
Kaga, dan Allah ni ba wannan ne yasa na kira ka ba yanzu. Kana ina ne yanzu? Na zo ina so mu koma wajen malam.
Ke ma kin san ina wajen babbar yarinya wacce take bani na tuwo da ƙasaitacciyar miya Mai haɗe da Dahir Kori, Hanifa kenan.
Ok, bara na shirya yanzu.
Wallahi Zubaida tana ban mamaki da take wahalar da kanta akan wannan gayan da ba shi da komai, matsiyaci. Kai.
Ai kawai ka rabu da ita, Alex, don wallahi in dai aka yanka wa mutum kazar wahala sai ya fige ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti, kun taso da wuri.
Wallahi ke dai. Kuɗin nan ne yaya Mudan ya turo, shine na je na ciro.
Yanzu anti sai ki ɗauki kuɗin nan ki baiwa baba?
To ya na iya, Salamatu?
Ma'u? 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 Na'am.
Ba dai wai yarinyar zaki roƙa kuɗi ba, Asabe. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kar ki roƙe ta. Na ji ta ce duk kuɗaɗen da ta kwashe za a je a auno shinkafa. Idan ba kika yi haƙuri, shinkafa nan aka dafa za a ɗan tsakuran miki, uwar son kuɗi da son zuciya.
Ke abinci ya dama. Ni kin ga ta 'yata nake yi, kin ji ko malama?
Dole ya dame ni tunda abinci ne.
Me ya faru da Atika?
Ma'u, na nemi Atika a waya. Na rasa, kuma na rasa a ina zan same ta.
Salama.
Wa alaikum salam.
A'a. Ma'u. Ke dawo?
Na dawo, baba.
Masha. Shin dai saƙona ya samu an taho min da shi.
Saƙo ya zo.
Yanzu kai malam ko kunya ma baka ji?
Wace kumya? Ku da kun ka haihi barayi ma ba ku ji kumya ba, sai ni da na haihi ɗiya arziki, ɗiya albarka, ɗiyar da duk uban duniya in ya sami irin ta shina alfahari.
Ta haifa.
Allah Ma'u. Ma'u, nawa na annan?
500,000 ne.
Ma'u, jaka 2,500 annan. Ma'u, Allah shi miki albarka. Ma'u. Ma'u, Allah shi miki albarka, Ma'u.
Amin baba.
Farin cikin da kika saka ni, Ma'u. Ɗiyan ga Ma'u. Ubangiji Allah ya sa su nunka maki. Duk hawayen da kin ka share min, Ma'u, Allah ya sa ɗiyan ki su sare maki. Ke gani, bari ke son kuɗi al'aurana. Ƙara in hita da su gidan ga. Hawa da su bisa uwayen ɓarayi su zuga su su bi dare su tai a danne, ana iya yanka ni bisa saboda kuɗin ga. Sai na komo, in na taho muna tattaunawa.
Amma malam, malam.
Ba malam ba, Tanimu mai gadin firamare.
Aw, abin ya haka da gidan dattijo na tsoho na da ke silan zuwa na duniya zaka gaya wannan. Ye, ke kuma bana bashin zance, duk abin da aka yi aka samu ai da ke ake ci, ke to ɗana ɓarawo. An sa ki, an sa ki kiran ɗana ɓarawo. Oh, koma mai da ke ake ci.
Ya mutum.
Eh, ni din ne dai. Ba fatalwa bane, ina zaki?
Ya mutum, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya mutum, ofis ɗinka zan je.
Ko ba na hana ki zuwa ofis ɗina bane?
Ka yi haƙuri yaya mudan. Wallahi na shiga cikin damuwa ne. Na kira ka baka ɗauka ba, na yi maka message baka kula ni ba, na bi ka ta WhatsApp baka kula ni ba. Ka yi haƙuri don Allah, laifin da na maka ba zan ƙara ba.
Zubaida, yadda kika nuna damuwa akan laifin da kika yi min, da haƙuri da kika yi ta bani, da text messages da WhatsApp messages da kika yi ta aikawa baki gajiya ba, wannan ne ya sa zuciyata ta yi sanyi. Amma ina so ki sani, in dai kina so mu zauna lafiya, to sai kin yi min alƙawari za ki rabu da waɗannan ƙawayen naki har abada.
Na yi maka alƙawari yaya mudan.
Kina son haƙura? To ina so sai kin yi wa kanki mari 10 ko 20.
Salamu alaikum.
Atika, Atika lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La. Inna lillahi wa Atika, me ya same ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atika, me ya same ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Atika. Subhanallah.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.